ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 7 ga watan Sha'ban ko shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi. Gyara ta ko wanda ya daidai da 19 ko 20 ko 20 ne ko 19 ne, 20 daidai ga watan uku shekara ta 2021. Muna cikin littafin Adabu Zifafi wanda na babban malaminmu Muhammadu Nasiruddin Al-Albani, wanda yake jero mana laduban wato tarewa da amarya da laduban ainihin tarewar amarya da angonta. To muna cikin wani ladabi da malamin ya kulla mana, shine lalle ne amarya da ango su kiyayi su nisanci sabawa Allah, sabawa shari'ar Allah. Irin waɗannan abubuwa da aka haramta su, aka haramta aiwatar da su yayin tarewa da amaryarka, to shine malamin yake ta jero mana. Za mu tashi na shida daga cikin abubuwan da aka haramta mana, shine na shida. Malam ya ce khatamul khidbati. Akwai wata mummuna al'ada, shine sanya wato zoban neman aure ko zoban ɗaurin aure a sawa amarya a hannu. Wannan mummunan al'ada ce wacce ba al'ada ce ta musulunci ba, shine malamin zai faɗakar da mu a kanta. Shine ya ce asadisu, abu na shida wanda haramun ne aiwatar da su, aikata su, lubusu ba'd rijali hatam az-zahabi allazi yasammunahu bi khatamil khitba. Wato sanya wasu mazaje da suke sanya zoben zinari a hannayensu, sanyawar wasu mazaje zoben zinari a hannayensu wanda suke kiran wannan zobe da khatimul khitba, khatimul khitbati, zoben wato neman aure ko zoben ƙulla aure. Fa hadha, malam ya ce wannan ma fihi, tare da abin da yake cikin sa, min taqlidil kuffari, kwaikwayon kafirai ne aidan har yau. To li anna hadhihi al'ada, domin wannan al'ada sarat ilaihim minan nasara, ta zo wajen musulmai ne daga kiristoci. Ba al'ada ce ta musulunci ba, al'ada ce ta kafirai. To kuma ta sumamo mu ne, ta shigo mu ne daga ainihin al'adar kafirai kiristoci, ita ce muka ɗauka muke ainihin wato kwaikwayonta. Malam ya ce fafihi, a cikin wannan al'ada mukhalafatun sarihatun, akwai sabawa Allah ƙuru-ƙuru, linususin sahihatin, an saba wa nassoshi sahihai ingantattu, taharumu da take haramta khatama zahabi, sanya zobe na zinare, ala rijali, ga maza, kaiwa alal nisa'in, har matan ma aidan har yau, kama sata'lamuhu, kamar yadda zaka sani nan gaba. Albani ya tafi akan har matan ma su sa zoben zinare haramun ne, ba ma maza kawai ba. Da kai da abin da ka sani, namiji ya sa zoben zinare shine haramun ko mace ya ko. To malam ya ce ni ina da hadisai sahihai da suke nuna mana an gane har matan ma sa zoben zinare haramun ne. Duk zaka ji bayani nan gaba. Wa ilaika ba'd hadhihi an-nususi, malam ya ce ga kadan daga cikin waɗannan nassoshi da suka nuna mana an gane namiji ya sa zoben zinare haramun ne, wanda nan gaba zai kawo ma kuma hana matan ma sa zoben zinare haramun ne. Yanzu zai fara ma da mazan. Awwalan, nasi na farko, naha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yayi hani an hatami zahabi, sa zoben zinare, maza da matan duk gaba da ya hana. Thaniyan, nasi na biyu, an Ibn Abbasin, an karbo daga Ibn Abbasin, Anna Rasulullah, yace hakika annabi ra'a khataman, ya ga wani zobe min zahabin na zinari, fi yadi rajulin, a hannun wani mutum. Fa naza'ahu, sai annabi ya cire shi, ya kama hannun ya cire shi, fada rahahu, ya wurgar da shi. Wa qala, annabi ya ce ya amidu ahadukum, yanzu ɗayan ku sai ya nufi ila jamratin, ya nufi garwashi min narin na wuta, fa yaj'aluha fi yadihi, yanzu ɗayan ku sai ya nufi garwashi na wutar jahannama ya ɗauko shi ya sa shi a hannunsa. Me yake nuna? Hada ne wannan, inkari ne mala, hani ne, an hana mala. Faƙila lirrajuli, sai aka faɗa ga wannan mutumin, ba'da ma zahaba rasulullah, bayan annabi ya tafi, annabi ya cire shi daga hannun wannan bawan Allah ya wurgar, ya mafaɗa kuma ya ce kai yanzu sai ka ɗauko garwashin wuta ka sa a hannunka, ai ba wanda zai yadda ko. Kaga hani ne, inkari ne. Sai aka faɗa wannan mutumin bayan annabi ya tafi, aka ce khuz khatamaka, je ka ɗauko zoben ka mana, wanta fi bihi, kai amfani da shi, ka iya zuwa ka siyar kenan ko. Amma dai tunda annabi ya nuna sa a hannun haramun ne, kar ka sa. Amma ya suka bashi shawara, ɗauko mana kai amfani da shi, amfani wani abun daban, ba amfani na sa a hannunsa ba. Ƙala, da yake bawan Allah ne malam, ka san sabon annabi da jin magana, sai ya ce la wallahi, ya ce la, na rantse da Allah, la akhudhuhu, ba zan ƙara ɗaukar wannan zinare ba, wannan zobe na zinare ba, abadan, har abada. Wa qad darahu rasulullah, bayan annabi ya wurgar da shi, annabi ya wurgar da shi, sannan zai ƙara ɗauka. Wannan ya rashin ji ne ma ko rashin jin magana ne malam. Ai duk amfaninsa, duk amfanin da zai mun, wallahi ba zan ƙara ba. Yau kaji cikakkiyar biyayya kenan malam. Ya dace wannan bawan Allah ya caɓa, annabi ya cire shi wurgar, da ya cire shi me yasa bai sa man aljihuna ba ko? Cire shi ya ce riƙe, ya kai amfani da shi, amma kaka ƙara sa a hannu. Har ya wurgar in ƙara ɗauka, ina har abada. Malam kaji cikakkiyar biyayya kenan malam. Ya dace wallahi, da sabon annabi ga suke. In kai ne yanzu yadda aka baka shawarar na ya ka ɗauka, eh je siyar ya ci kuɗin. To ka siyar ka ci kuɗin ma ba za ka yi albarka ba. Annabi ya nuna ma ya yaƙi abin ga wurgar, kai ka ɗauko. Allah ka ba mu cikakken biyayya ga annabi. Allah ka lamunce mana mu ma cikakkiyar biyayya ga annabi, ba yi tawili ba yi dungushe, ko ba haka ba ne? Salifan, wannan hadisi ba yana nuna ma yanzu namiji ya sa zobe na zinari a hannunsa ai haramun ne, tunda har annabi ya zare ya wurgar. Nasi na uku, ana Abi Sa'labat al-Khashani, an karbo daga Abi Sa'labat al-Khashani ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama abasara fi yadihi khataman min zahabin, ya ga zinare, ya ga zobe na zinare a hannun wa? A hannun Abu Sa'labata al-Khashani, min zahabin, shine mahallin karatun, na zinare, na zinare. Bismillah, bismillah. Alhamdulillah. Faj'ala, sai annabi ya zamo ya qara'uhu, yana kwankwasar hannun nasa, bi qadibin ma'ahu, da wani kwagiri da yake hannun annabin. Nabi ya rinka caccakar hannunsa da wannan kwagirin, yana caccakar wannan zobe. Falamma ghafala annabiyyu, lokacin da ya ga annabi ya dan kawo da fuska haka, alaqahu, ya cire ya wurgar da zoban. Kaji biyayya ko? Kaji biyayya mala. Ba magana kawai, bai mun magana ba kawai dai da ya ga annabi ya dan sa kwagirinsa yana caccakar wannan hannun nasa da ya sa zobe, ya san ba kyau, ya cire. Da ya ga annabi ya dan ainihin kau da fuska haka, sai ya cire zoben sai ya wurgar. Fa nazara annabiyyu, sai annabi ya duba, falam yarahu fi yadihi, da ya ƙara waigowa haka sai ya ga bai ga wannan zoben a hannunsa ba. Faƙala, sai annabi ya ce ma a rana illa qad auja'naka, ina ganin na dan je ma rauni ne ko, na dan je ma rauni a hannu ko, wa agaramnaka ko, to lalle ka rama. An gane ko, na ji ma raunin da sai ka rama ko. Shikenan, ka ji fa Caccakasa ɗin da yi shi ne annabi ya cewa ko ne ma rauni ne, ko ne ma rauni ne da buƙatar kaga a garam naka, dole in ka ɗau fansa, dole a biya ka fansar taɓa kan da na yi. Dan Allah ku ji ba mahallin karatun dai yana nuna mana haramun ne abin da bawan Allah nan ya fuskanci shi ya gane ya cire zoben nan ya wurgar. Rabi'an, ya ce nassi na huɗu, an Abdullahi bin Amrin, an karbo daga Abdullahi dan Amru, annan nabiya, ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ra'a ala ba'd ashabihi khataman min zahabin, ya ga wani zobe na zinare a jikin hannun wani daga cikin sabon annabi. Fa'arada anhu, sai annabi kawai ya kawo da fuska daga kan wannan mutumin. Falaqahu, to da ya ga annabi kawai ya share shi, ko kallonsa bai ba, sai bawan Allah nan ya cire zoben nan ya wurgar. Wattakhadha khatiman, sai ya je ya ɗau wani zoben min hadidin na bakin ƙarfe, ya je canjo ya ɗauko na bakin ƙarfe ya sa, na zinaren ya cire ya wurgar, sai ya ɗauko kuma na ƙarfe ya sa. Faqala, sai annabi ya ce hadha sharrun, wannan kuma ya fi wancan sharri. Kaga yanzu mutane fa da dama suna son zobe, zoben kuma ƙarfe, to ya fi na zinare sharri in ji annabi. Wa ya ce kasa? Hadha hiliyatu ahli nari, wannan ai ado ne na yan wuta, kuma ba wanda yake sa zobe na ƙarfe a hannunsa sai dan wuta. Hiliyatu ado ne na yan wuta. Falaqahu, sai ya je ya ƙara cire shi ya wurgar. Fattakhadha khatiman, sai ya ƙara riƙar wani zoben, shi lalle ya sa zobe, sai ya ƙara riƙar wani zoben min wariqin nazirfa, sai ya riƙi nazirfa. Duk so yake tabbatar wanne ya halatta ko wanne ne bai halatta ba. An gane? Shi kenan kuma annabi bai magana ba kenan. Fasakata anhu, a ga ƙarshen karatun can sai annabi ya shiru bai ce cire ba. Kaga ake kenan zobe na azurfa ba matsala dan namiji ya sa da wannan nasin mala, zobe na azurfa ba matsala, an gane. Amma zobe na zinare ɗan namiji ya sa hannunsa haramun ne, an gane. Zobe na ƙarfe akwai masu sa na ƙarafan haramun ne malam, ado ne na yan wutar jahannaman ji annabi. Amma da ya riƙe na azurfa, annabi ya ce ya wurgar, annabi ya magana, fasakata anhu, sai annabi ya shuru bai ce komai ba. Me yake nunawa? Yana nuna mana wannan hadisi kenan, wannan batu ya tabbata kenan. Na fata an gane. Gashi can Albani ya ce tambihun, faɗakarwa. A fadar hadisu, wannan hadisi ya fahimtar da mu, ya sanar da mu wani fiqihu, tahrimu khatamil hadidi, haramcin zoben ƙarfe kenan. Li'annahu ja'alahu sharran, domin annabi ya sanya shi shine mafi sharri ma min khatamiz zahabi, daga zoben zinare. To fala ya gatarru, to kada ka rudu, kada ka rudu bi ifta'i ba'd afalil muftina, da irin fatawar da wasu daga cikin masu ba da fatawa suke bayarwa, bi ibahatihi, da halaccin zobe, halaccin zoben ƙarfe. Amma da me? Itimadan minhu, ya dogara ne ala hadisi sahihaini, a hadisi na sahihaini, Buhari da Muslim ne suka rawaito shi. Annan nabiya, cewa annabi kala ya faɗa lirajulin, ga wani mutum, haɗaba imra'atan, da ya nema auren wata ya mace, laisa indahu maharun laha, ba shi da sadakin da zai bata. Sai annabi ya ce iltamis walau khataman min hadidin, je ka lalubo, an gane, abin da za ka bayar na sadaki duk kankantar sakai, ko da zobe ne na bakin ƙarfe, lalubo a bata. Wai yake kafa hujja, ashe ya halatta sa zobe na ƙarfe, dan annabi ya ce je ka lalubo, an gane, zobe ko da na ƙarfe ne ka bata sadaki. Wa qad kharratuhu, ya ce wannan hadisin ne takharijin sa ne ma fil irwa'i, a cikin Irwa'ul Galili, fi takharij ahadith manar sabili, 09 ne, hadisai ne na manar sabili wajen 3000 hadisai ne, littafi ne inda ka san Bulugul Maram haka yake. Albani ya takharijin hadisin, yana da kyan gaske, na da shi.
Fa inna hadha laysa nassan, malam ya ce wannan ai ba nassi ba ne ala ibahatul hadidi, akan ya halatta wai mutun ya sa ainihin wato zobe na bakin ƙarfe ko na ƙarfe. Wali hadha qala al-hafiz, sai sa babban malamin mu al-hafiz ya ce wastudulla bihi, hadisin nan a can tunda hadisi ne wanda Buhari ya rawaito shi a cikin Fathul Bari, an gane, da al-hafiz ya zo sharhin wannan hadisi sai ya ce wannan fa ba yana nuna hujja ba ne, an gane, ya ce wasu sun kafa hujja da wannan hadisin ala jawazi lubusa khatimil hadidi, akan wai ya halatta a sa zoban ƙarfe, wala hujjata fihi. Al-hafiz ya ce babu hujja cikin wannan hadisi, li'annahu la yalzamu, domin baya lazamta min jawazil ittikhazi, dan an ce ka riƙa ka ajiye dan kai an ainihin me ya zama kadara, an gane, jawazul lubusi kawai dan an ce riƙe zoban bakin ƙarfe ba yana nuna ya halatta ka sa shi ba ne. Hatta zoban zinaren ya halatta ka sai aka ajiye dan kadara, menene ka riƙe shi ya zama ma kadara, ko ka tanadar kadara, hatta zoban zinaren ya halatta, zinarai ma duka je ka tattaro yanzu ka zo ka ajiye ya halatta. Dan an ce ya halatta rukon zinare sai a ce ya halatta kasa, dan an ce ya halatta rukon ainihin wato zobe na ƙarfe sai a ce ya halatta kasa. Wa yuhtamalu, ya ce ana nufin annahu arada wujudahu, ana nufin ka iya samar da shi, liyantafi almara'a, dan mace ta yi amfani bi qimatihi, da kimarsa, ba wani abu ne in ka ba ta ita ma ba ci a gaida sa ba, sai ta yi zuwa ta siyar. Ko da zobe na zinare ne ka samu ka zo ka bata a matsayin me, a matsayin sadaki, ai mai amfani ne, abinda za a yi amfanuwa da shi ne, amma ba ana nufin asa ba ne. Ita ma in ta karɓa kai ta kai kasuwa a siyar, sai a siya wani abu ko. Yanzu zoben nan da za a kawo na me, na ƙarfe, ya zama kimar me, sai a kimanta shi, ai yayi kimar kuɗi kaza da za a iya zama a matsayin me, a matsayin sadakinta, shikenan. Da ka kaji Alhafiz Ibn Hajar ma tun za mu shekara wajen 700 kenan ga abin da ya bayyanta, amma an samu dan zamanin nan wani ya zo kawai dan bankawara, bai je ya dandake ba, bai je ya karanto mai magabata suka bayyanta wannan hadisin ba, ya zo yana cewa tun da aka ce wannan bawan Allah ya bata ainihin wato zobe na azar na ƙarfe, ashe ya halatta a sa shi kenan. Kaje yana kafa hujja da ya halatta a sa, wanda ba haka ba ne. Duk wani abu mai amfani da musulunci ya halatta amfani da shi, ya halatta aika bayar a matsayin sadaki, shi ake nufi. Ita kuma ta karɓa sai da zai ta siyar, an gane, ita ma bai halatta sa ba, balantana kai. Dan Allah kuna ganewa, shine abin da ake nufi. Mala ya ce qultu, ni Albani nace, walau furida, da za mu kaddara ma annahu nassun, cewa ai nassi ne fil ibaha, akan halacci ma, to fa bagi ya kamata an yi humala a ɗauki wannan nassin karatun ala ma qabala tahrimi, kafin haramta ne. Yanzu sai mu ɗauka a sanda annabi ya ce iltamis walau khataman min hadid, sai mu ɗauka ba haramta ba ne a sannan, dan mu haɗa karatun. Yanzu kuma nassi ya zo an haramta, kaga sai ya zama jam'an, an hada bainahu wa bain hadha alhadith almuharrami, an hada wancan hadisi da wannan hadisi wanda ya haramta, kama huwa sha'anu, kamar da daman haka lamarin yake fil jam'i, wajen hadawa da muka yi bainal ahadith almubiha, wajen hadisan da suka halatta litahallin rijali, a wajen halaccin maza sun iya yin ado bizahabi, da zinare, sai mu ce to da an halatta musu ne, amma yanzu kuma an haramta. Ai ana samun haka dama, sharar Allah ai akwai haka abubuwa ka ji da farko an halatta, daga baya a ce an haramta, to duk sai mu ɗauka haka ne. In mun ce lokacin da annabi ya ce iltamisu walau khataman min hadidin, sai mu ce a lokacin an halatta ne, daga baya kuma waɗannan hadisai suka zo, to sai mu ɗau wannan akan wancan, sai mu ainihin kore shi, yanzu sai mu haramta shi. Kaga shikenan an hada, in ma ta kadiri an ce ya halatta din, in kuma mun ɗauka cewa bai halatta ba, kaga shikenan ko. Khamisan, mala ya ce hadisi na biyar, man kana yu'minu billah, na koma saman yana jero ma nassi ne da ya ce akwai hadisai da dama da suka zo akan haramcin sa zobe na zinare ga maza, wanda har ga matan ma zai kawo ma nan gaba.
To hujja ta biyar, man kana yuminu billah, annabi ya ce duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da ranar lahira, fala yalbas hariran, kada ya sa alhariri, wala zahaban, kada ya sa zinare. Kaga maza kenan nan, an gane? Yanzu namiji haramun ne sa zoben zinare a tare da shi, ko kuma duk wani abu da zai sa a jikinsa na zinare haramun ne. Sadisan, nasi na shida, man labisa zahaba, annabi ce duk wanda ya daura zinare min ummati, daga al'ummata, famata, kuma ya mutu bai tubar wa Allah ba, bai daina ba, wa huwa yalbasuhu, ya mutu yana ci gaba da daura shi, yana ci gaba da sa shi, harrama Allahu alaihi zahabal janna, shikenan ya yi wa kansa, ya haramta wa kansa. An gane, Allah zai haramta masa zinare a gidan aljanna. In ma ya shiga aljanna, to a gidan aljanna yana gani ga zinaren nan, yana gani ba zai adansa ba. Ka ku an ka shiga gidan aljanna ba kai adan zinare ba, malam, ba ka more aljanna ba. Duk zai ga wanda suka yi ƙoƙari, suka yi haƙuri, ba su sa ba a gidan duniya, to zai ga duk sun sa, sun yi ado da zinare a gidan aljanna, amma shi za a haramta masa. Jaza'an wifaqan, sakamako ne wanda ya daidai da daidai, tunda a nan ya sa, a can ba zai sa ba, wanda bai sa a nan ba aljanna sai ya sa. Kaji ba waɗannan hadisai malam duk ba suna nuna mana ba? Ina fatan an gane haramcin me, an gane haka suna nuna mana haramcin sa zinare, an gane, ga 'ya'ya maza. Don haka sai a kiyayi wannan al'adar. An gane wannan al'ada ana nan ana yin ta, ana samun jahilai waɗanda watakila ko hadisan bai je musu ba, ko kuma ya je musu gafala ce, su ɗau ainihin zinare na ainihin wato zobe na zinare su sa a hannunsu, ko kuma gashi da kuma wata mummuna al'ada, tunda kwaikwayon kafirai ne ba. Kaga shi a karan kansa sa zoben haramun ne na zinare, to kuma gashi a karan kansa kwaikwayon kafiran dan sa wa ya macen nan da zaka sa mata, ita ma ta ɗauko ta sa maka, an gane, dan engagement da za a yi ko kuma nan daura aure da za a yi, al'ada ce ta kafirai, haramun ne kai kwaikwayonta. Ita a karan kanta haramun ne, idan kai Allah ya tsine wa mutum, dan kwaikwayon kafirai ne. An gane, Allah ya tsare mu. Malam ya ce ladabi, sai yanzu ya gama ma da ladabi na 20 38, shine jero mana wasu abubuwa da aka haramta aikata su, ko ga wanda yake ya ce kuma ango da amarya ne suke aikata irin waɗannan abubuwa. Shine ya faɗakar da mu abubuwa aƙalla guda shida. To yanzu ya gama, zai ɗora mana akan wani ladabin, shine ladabi na 39. Daman ladabi 41 malamin ya kawo mana, to ga na 39. Kaga mun to littafi ya to karewa malam. Shine me? Tahrima khatamiz zahabi, haramcin zoban zinare, wa nahwihi, da makamancinsa. Zoban can na bakin ƙarfe ma shi kansa haramun ne, alal nisa'in, ga mata ma. To can ba ya ce ma ga maza ba, to ga matan ma haramun ne. La ilaha illallah. Malam ya ce wa alam, kai sani, annan nisa'a, mata ma, yashtarikina, sun yi tarayya, ma'ar rijali, tare da maza, fi tahrima khatamiz zahabi, wajen haramcin zoben zinare, alayhinna, akan su. Malam sai a ji karatun nan da kyau, ne yanzu mata suna ta yi. Wa misluhu, misalin sama, asiwaru, awarwaro na zinare, mace ta sa awarwaron zinare, wa ɗauƙi, ko kuma a'a ta sa sarƙa min zahabi, ta zinare. A ɗaukunan sarƙa, asiwaru awarwaro, sarƙa ta zinare, awarwaro na zinare. Duk gaba ɗaya haramun ne ga matan ma. Li ahadisa, mala ya ce saboda hadisai khasatan kawai nasu ne ma, waradat fi inna, da suka zo a kansu, hadisai ne na musamman da annabi ya faɗe su kawai akan matan. In baka san su bai yanzu zaka san su, in baki san su bai yanzu zaki san su. Fa yadkhulna lidhalika fi ba'd an-nusus al-mutlaqa, sun shiga kenan da wannan cikin wasu nassoshi Sakakku, allati lam tuqayyad birrijali, waɗannan na daban ne su kwata-kwata ba ambaci maza a ciki ba, ma matan aka ambata. Waɗancan wanda aka ambaci maza, to sai su ma matan su shiga ciki dan mudalakai ne. Kamar kawai kamar hadisin farko da muka faɗa, na ha rasulullahi allubusi khatamiz zahabi, kaga nan ba a ce ma maza ko mata ba, annabi ya hana sanya zobe na zinare, shikenan kawai. Ainihin maza da matan sun shiga. To nan a can kuma duk ba mun ji yanzu maza aka ta kawowa ba, har da annabi ya soki hannun ma wannan bawan Allah ko ya cire daga hannunsa. To yanzu kuma waɗannan hasatan mata aka magana akai ga su. Malam ya ce misal hadisi al-awwal, kaji ba kamar misalin hadisi na farko al-mutaqaddim anifan, wanda na faɗe shi a farko dazu dazun nan, shine na ha rasulullahi al-lubusi khatamiz zahabi. Wannan ai in ka lura inda zaka yi tsaye kai nazari, ai ya haɗe kowa da kowa. Dan sabon cewa yi annabi ya hana sa zoban zinare, ai maza da mata sun shiga nan wajen. Wa ilaika la'ana, yanzu ga ma sahha hadisai da suka inganta min al-ahadith al-mushari ilaiha, daga hadisan da na yi ma nuni, waɗannan mata kare aka ambata, ba namiji ko kaɗan, ba namiji a ciki, mata kare aka haramta wa sa zoben zinare, an gane, da awarwaraye da sarƙoƙi na zinare ga su. Al-awwalu, hadisi na farko, man ahabba an yuhallika habibahu, wanda yake so ya sanya wa matarsa zobe, bi halqatin, da zobe, min narin, na wuta, falyuhalliquhu, ya sanya wa matarsa halqatan, zobe, min zahabin, na zinari. Habibahu, masoyiyarsa ake nufi. Wanda yake sanya ratayawa masoyiyarsa zobe na zinare, min zahabin, na zinare, ya sa mata. To kana son ka sa matarka zoben wuta, to ya sanya wa matarsa zoben zinare. Duk wanda yake so ya sanya wa matarsa zobe na wutar jahannama, to ya sanya wa matarsa zoben zinare. Waman ahabba, wanda yake son an yi tawwika habibahu ɗaukan, ya sanya wa masoyiyarsa sarƙa min narin tauta, falyutawwiquhu tawqan min zahabin, ya rataya mata, je ya siyo mata, ya je ya siyo mata ainihin sarƙa ta zinare ya sa mata. Kana sa wa matarka sarƙa ta zinare, ka sa mata sarƙa ta wutar jahannaman jahannabi. Wa man ahabba, wanda yake son an yi sawwira habibahu, ya sanya wa masoyiyarsa, matarsa masoyiyarsa, ko ‘yarka masoyiyarka ce, ko matarka masoyiyarka ce, suwaran awarwaro min narin na wuta, falyutawwiquhu, an gane, falyutawwiquhu ɗaukan, ya sanya mata ainihin wato auroro min narin na wuta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, falyusawwirhu, ya je ya sanya mata auroro, suwaran auroro, min zahabin, na zinare. Walakin sai dai alaikum bil fidda, kwa iya amfani da azurfa, mazanku da matanku. Fal'abu biha, kwa iya wasa da ita. Il'abu biha, ku yi wasa da ita. Il'abu biha, kwa iya wasa da ita, ai kwa iya sanya ta su yi sarƙa da ita, su yi awarwaro da ita, su yi zobe da ita, kwa iya sawa matanku. Allah, wannan hadisi yanzu ba kurukuru an magana akan matan ba, ko nan ka ji an ambaci namiji? Habiba, kashi can malam yake cewa habibatu ake nufi, domin kalmar fa'ilu habibu gashi can nasa wa kasan ne, bi ma'ana mafa'ulu, suka ce ya shamulur rajula wal mar'a, yana ɗaukar ɗa namiji da ya mace. Kama yuqalu, zaka yi cewa rajulun qatilun wa imra'atun qatilun, ba zaka ce imra'atun qatilatun ba. Wa hadha ma'lumun fil lugha, wannan sananne ne a yaren larabci. Wa qad jaa, kuma ya zo fi riwayatin, a wata riwaya, habibatahu. Kun so kuke gajitar dan gaji an ce habibatan sai ka ɗauka namiji ake nufi, ba namiji ake nufi ba. Kalmar duk ma kana ala wazan fa'ilu, to zaka iya kiran ɗa namiji habibu, ya mace habibu, ba ya gace habibatu ba, ya halatta.
Da Allah ana gane kamar ajuzu ne, ma kana ala wazan fa'ulu, shi ma yana gaya muku, shi ma yastawi fihi al-muzakkar wal muannas. Hadha ajuzun wa hadhihi ajuzun, ko zaka ce hadhihi ajuzatun? Dan Allah ana ganewa? Ba a yi. An gane hadha saburun wa hadhihi saburun, duk ɗaya ne. Dan Allah ana ganewa? Wannan mai haƙuri ne, wannan ma mai mace ce mai haƙuri, ba za ka ce saburatun ba. To nan ma haka yake. Habibu, habibatu, duk ma nasu da malam. Allah wannan hadisi malam, in ji malamai suka ce ba ya nuna nasi kuru-kuru ba, ka ji an fara aiko mun da takarda. An fara aiko da takarda duk akai ne, ni na tabbatar akai ne. Yanzu ya zan na sai aurewara yana na zinare na dai ba zan sa ba kenan, kaje ba za a yi biyayya ga annabi ba. Sai an ji tawile tawile, ai malamai sun ce mana ya halatta. Da Allah ana ganewa. Kai kuma yanzu nasi ne kuru-kuru ne kaji. Bari mu gama jero su tukun. Shi ma Albani in kuka haƙuri duk zai dandake matsalolin. An gane? Eh, dan karatun ya zo ƙarshe, amma ina jin sai feji ya kai 10 akan dandake wannan matsalolin. Eh, da ina tunanin mu tsallake ma, ko kuma ina tunanin mu yi. Asani ga hadisi na nabi, bari mu gama jero su. An Saubana, daga Saubanu radiyallahu anhu kala ya ce ja'at bintu Hubaira, bintu Hubaira ta zo ila annabi, wajen annabi, wa fi yadiha fatahun, a hannunta akwai manya-manyan kanaji zobuna, shine fatahun, akwai dirka-dirkan zobuna min zahabin, na zinare. Kaji karatun ko? Ai khawatimu kibarun, kaji ba? A hannunta ta sa irin ainihin wato zobunan nan, irin yadda yanzu masu kuɗi suke sawa, tafka tafka, manya-manya, irin tafka tafkan nan malam, ta sassa a hannayenta. Yanzu a ga masu kuɗi, an gane? Eh, masu kuɗi malam, matan masu kuɗi, tafka tafka, wanda zaka ji an ce miliyan 1 ma miliyan 2, zobe ta tattafka a hannunsa, min zahabin, baka ji ba, na zinare. A'a, faja'ala annabiyyu, sai annabi ya zamo ya darbu yadaha, yana dukan hannunta, bi usayyatin, da wata ƴar ƙaramar sanda. Usayya tasagiri ne na aswan, usayya, an gane, da tasagiri ne da wata ƴar ƙaramar sanda, ma'ahu, a tare da shi, ya ƙulu laha, yana cewa da ita, a ya surruki, shin yanzu ke kina farin ciki? Za ki so an ya ja'ala Allahu fi yadika khawatima min narin? Ke yanzu za ki so Allah ya sa miki ainihin wato zobuna na wuta? Ke yanzu za ki so Allah ya sa miki zobuna na wuta cikin wutar jahannama? Ai ma'ana shine sakamakon duk wanda ya sa zobe na zinare kenan a hannunsa, an gane, yaki jin magana, ranar alkiyama Allah zai ma azaba da sa masa zobe na wutar jahannama. Za ki so haka? Fatat Fatimatu, Fadimata ta tafi wajen na Fadima, ta shaku ilaiha, tana kai mata kukan ga abin da ya faru, ga abin da annabi ya gaya mata, ga abin da annabi ya ce da ita. Qala Saubanu, Saubani ya ce fada halan nabiyu, sai annabi ya shiga ala Fadimata, wajen na Fadima, wa ana ma'ahu, inji bintu Hubaira, tace ina tare da ita. Wa qad akhadtu min uniqiha silsilatan min zahabin, ita ma na Fadima din ta sa sarƙa ta zinari a wuyanta. Faƙalat, ta ce, haza ahadali Abu Hasanin, ta ce Abu Hasan ne ya bani ita kyauta, ya je siyo min ya bani kyautarta, take gawa annabi. Ai ta'ani tana nufin zaujaha Aliyan, shine Abu Hasan, an gane, mijinta Ali take nufi. Wa fi yadi hasilsila, a hannun nata akwai wannan sarƙar. Faƙalar nabiyu, sai annabi ya ce da ita, ita ma, ya faɗi mata, ya faɗi ma, a ya surruki, ke ma kina son an ya ƙulan nasu, kina son mutane su ringa cewa Fadimatu bintu Muhammad, Fadima yar Muhammad, fi yadiha silsilatun min narin, a hannunta akwai sarƙa ta wutar jahannama? Kina so? Kina son mutane su ringa faɗa miki haka? Summa azamaha azaman shadidan, annabi ya mata fada, fada mai tsanani, ya mata fada, ce yata yata, ni annabin Allah a ce tana sa sarƙa ta wutar jahannama a hannunta. Fa kharaja, sai annabi ya fita, mata fada. Bayan ya game mata fadan, walam ya qaudi, bai zauna ba.
Yace fa'amadat Fadimatu, sai Fadima ta nufi ila silsila, zuwa wannan sarƙar ta zinare, fa ba'ata, ta aika ta je a siyar. Aka je aka siyar, fashtarat biha nasamatan, ita sai wata baiwa da ita ko bawa, fataqataha, ta yanta wannan baiwar ko bawan. Fa balaga zalika annabiyya, sai labari ya isarwa annabi. Fa qala, sai annabi ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi najja Fadimata minan nari, wanda ya tseratar da Nana Fadima daga wuta. Wannan karatu dan Allah bai shiga make ma yanzu ki je ki siyar, ko sai kuma muke wani tawile tawile. Ya wannan hadisin ya isa, amma yanzu ta tawili. Waɗannan hadisan aka fara faɗe, sai daga baya aka ce an halatta. Ko ba haka ba ne? Wataƙila tawilin da za a kawo kenan. Ai an share wannan batu da wancan batu da aka halatta mana, da Albani zai kawo. Zai kawo wannan da'awar ta nasahun da zaki ko za ka yi. Ma dai wannan ya isa, ya ishe ka hujja kawai. Ko ba haka ba ne? Eh, kai ma ka je mai annabi yana murna, alhamdulillah allazi najja Fadimata, na gode wa Allah da ya tsayar da na Fadima minan nari, daga wuta. Hadisi na uku, bari mu je rusu. Hadisi na uku, an Aisha ta, an karbo daga sayyida Aisha, annan nabiyya, cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ra'a fi yadi Aisha ta qulbaini, ya ga awarwaraye guda biyu, mulawwiyaini, masu launi, min zahabin, na zinare, an musu launi launi, an musu kala kala, an gane, da zinare. Faƙala, sai ya ce da ita, alƙihima anki, cire suke wurgar, waje ali ƙulbaini, sa zobunan naki, min fiddatin, sa na azurfa, wa saffirihima, in kina son ki sa launi, ki launin, to yi musu launi bi za'afaranin, da ainihin turaren za'afaran, wani ganye ne na za'afaran wanda yalo yake bayarwa, kala na yalo yake bayarwa. Samu zobe na azurfa, sai ki samu wannan launin na za'afarana, sai ki goggoga, ki goggoga, ki ado da kayanki, amma banda na zinare. Aisha fa matarsa. Wani sai ce ai matan annabi aka hana, banda mu. To kuma wacce ai ba mata annabi bace, Hubaira ko bintu Hubaira kuma yar annabi ce ko matar annabi ce? A malam hakki an hana. Arrabi hadisi na huɗu, an Ummi Salamata, an karbo daga Ummi Salama zaujin nabi, matar annabi, qalat, tace ja'altu sha'aira, jamu sha'ira, kai can ya sauka kasa, wa hiya darbun min al-huli, ita ce wani nau'i ne na kayan ado da suke yi, ala shakal sha'ira, su ne kama da alkama ne, sha'ira nan alkama kenan. Min zahabin, ta ce na sanya sha'ira na zinare, fi raqabatiha, a wuyanta tarataya. Fa dakhala annabi, sai annabi ya shigo ɗakin ta, fa arada na ai cikunu ba, kawai da fuska kawai, kawai da fuska ya daina kallanta. Fa qultu, hay nace, ala tanzuru ila zinatiha, ba za ka kalli adan da ne ba ya annabin Allah? Fa qala, sai annabi ya ce, an zinatiki uridu, ai na kau da fuska ne daga adan naki, ba na son ganin adan naki ne, adan naki nake wa fushi, adan naki na kau da fuska, adan naki ne na kau da fuska ta, ba na son ganin sa. Qalat, tace faqadatuha, ina tsinke ta. Fa qabala alayya bi wajhihi, sai annabi kuma ya jiyo da fuskar sai kallon din, tunda ya ga ta tsinke ta yi biyayya. Qala, ya ce za'amu, wai suna riyawa, an gane sun riya, annahu qala, annabi ya ce, ma darra ihda kunna, to me zai cutar da ɗayan ku, law ja'alat hurusan min warqin, da za ta auroro, da za ta auroro na azurfa, me zai cutar da ita? Ai abin da ya kamata ta yi kenan. Sun maja'alatu, bayan ta sa azurfar, bi za'faranin, sai ta yi ado da za'faran, me zai cutar da ita? Wayan aran take so, me zai sa ba za ta ɗau azurfa ba ta yi ainihin auroron ko zoban, sai ta sa ainihin zafarana ta yi ado da zafaran, me zai sa ba za ta yi haka ba?
Allah da wannan hadisi ba sana nuna ma haramcin zinare ba yanzu ga ya mace? Eh, ina nuna mana. Wa fi hadisi Asma'a, malam ya ce a hadisin Asma'u binti Yazida fi qissatin ukhra, a wata kissa ta daban na hawa akwai irin wannan hadisin. Wa tattakhizu laha jumanataini, sai a ƙarshen hadisin sai annabi ya ce me zai sa ba za ta sami jumanataini ba, ƙwallaye guda biyu min fidda na azurfa, fatadrijuhu baina anamilaha, sai ta sashi a tsakanin yan yatsunta, bi shay'in da wani abu kuma min za'faranin, in so take ta ga yana kyalkyali wai ba sai ta sa wani abu na za'faran ba, fa idza huwa kazahabi yabruqu, sai kaga ya zama kamar zinara, yana kyalkyali yana walwalin waliyo. Haka annabi ya koya mana, haka annabi ya koya mata. Yace me zai sa ba za ta ɗau kwallaye ba, ƙwallo ƙwallon azurfa, an gane, ta me ta hada shi kuma da me, da za'faran, ta sa wannan za'faran a tsakiya, ƙwallon azurfa, sai ta sa za'faran, sai kaga yana kyau. Sun so kuke lalle kun yi adan, sai ku yi da wannan. Haka annabi ya ce. Allah ce duk waɗannan hadisai malam suna nuna mana me? Suna nuna mana haramcin wato sanya zinare, an gane, azurfa, zinaran zobe na azurfa ko zobe na zinare, zobe na zinare kai, auroro na zinare, sarga na zinare, da yana nuna mana haramcin su. Waɗannan hadisai suna nuna haramcin su ga yaya mata. Anan za mu tsaya yanzu. Shubuhatin zai kawo haula tahrim az-zahab al-mukhallaqi wa jawabiha. Waɗannan abubuwa da malam Albani ya kawo akan cewa dukkan zinare da ko azurfar zinare din da za a yi auroro da shi, ina fata ana ganewa da kyau, ko wanda za a rataya a wuya, ko kuma muhallaq shine a yi zobe da shi, malam an haramta shi. To yanzu zai kawo ma shubha da waɗansu suke ganin ya halatta da madogarar da suka ɗauka, duk zai ba su raddi. Ina fata an gane irin madogarar da waɗansu suka ɗauka akan cewa ya halatta mata su sa zinare, an gane, ko zobe ko sarƙa, an gane, ko aurewaro na zinare. To duk akwai shubhar da malamai suka dogara da ita wajen kau da waɗannan hadisai su cusa shi ga mutane ɗin don su halatta. To duk Albani zai kawo sai dan dake su idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu. To ga tambayar cewa take ko cewa ake, menene bambancin zinare da gold? Gold, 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 gold. To gold ni gani nake kamar shine azurfa, kamar gold a turanci ne kamar shine zinare din. Haka da bambanci. Inda an ce zinare, mu zinare ai ka kamar Hausa ne, ko ba haka bane? Shine kamar mu ce dinare, kamar wato larabci ne muka markaɗe. Ina fata an gane. In an ce zinare da gold za mu iya cewa duk ɗaya ne, domin kamar wannan mu da Hausa ne, kuma mu ma mun ɗauko shi ne daga dinare. Ina fata an gane, mu ce zinare. Amma duk ba wajen daga ce ma azurfa, malam ya fahimci azurfa ta bambanta da me, da zinare ko da gold. Gold za mu iya cewa turanci ne. In an ce gold ana nufin me? Shine wato zinare din. Ina fata an gane, shine kuma zahab din. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu ji irin bayanin da Albani yayi dangane da irin shubhar da wasu ke gani na halattawa mata wato shi zinaran nan na ainihin wato auroro ko yari ko kuma me, ko ainihin wato sarƙa da za ta sa a wuya. In Allah da zai kawo shubuhohin da ainihin suka dogara da shi suka halatta musu. Ina jin kamala.
Tambaya nake da ita. Waɗansu kamar idan aka yi rasuwa haka aka ce da mutum ya haƙuri, sai mutum ya ce haƙuri sai ma'aiki. Ya matsayin wannan shawara?
To, a fahimta ta in yana nufin shi ba zai haƙuri ba, ko ba haka ba ne? Eh, bai kamata kuma ya haƙuri ba, domin ba wanda ya cancanta ya haƙuri sai annabi, to sai a ce wannan kuskure ne. Amma in yana nufin duk haƙurinka annabi ya fi mu haƙuri, wannan ya yi daidai. Duk inda kai da haƙuri, to annabi shine shugaban masu haƙuri. Ina fata an gane. Kuma in Allah ya muna ƙoƙarin mu ga mun ɗabbaga abin da karatun yake nufi kenan. Mu ma muna ƙoƙarin mu ga mun yi haƙurin gwargwadon iko.
Amma ba haƙuri 100% sai annabi. An gane, dan ya fi mu haƙuri. In haka yake nufi wannan sai a ce babu laifi. Amma in yana nufin ni ba zan yi haƙuri ba, an gane ko, to mun haƙuri sai annabi. Kaga kenan duk umarnin da annabi yayi, duk umarnin da Allah ya na cewa mai haƙuri, an gane, hatta gwada haƙurin da annabi yayi ba ya gwada shi ba ne dan kawai mu rinka ba da labari mu ce annabi mai haƙuri ne, annabi mai kyauta ne, annabi mai kirki ne, amma wai ba za mu kwaikwayon sa ba. Ina fata an gane, wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane, duk tarihin da zaka ji an baka na annabi sallallahu alaihi wa alihi mai kaza ne, so ake mi iya ƙoƙarin wajen kwaikwayo. An gane, ba labari aka ba mu ba. An gane, walaqad kana lakum, an gane, fi rasulillahi uswatun hasanatun. Allah ne ya gaya mana, ya ce lalle yana wajabta mana mi kyakkyawan koyi ga annabi. Umarni ne wajabta, Allah labari yake ba mu. Lallai halittar da Allah ya aiko mana annabi, aiko shi da yayi, lallai mu ga duk abin da yake ne mai kwaikwayo, amma gurgurdun ikon ka za ka yi. Ba a ce sai ka kama ka yi 100% irin yadda annabi ya ba, ba mamaki ba za ka iya ba. Amma annabi cewa yi me yake cewa? An gane, idan na umarce ku fatu minhu mastadatum, idan na hane ku ku hannu gurgurdun ikon ku. Duk abin da aka ce ka yi, an gane, ka yi gurgurdun iko. Duk abin da aka ce kada ka yi, ka hannu gurgurdun iko. Wannan shine abin da ake nufi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Wuri ka ce ba matsala, babu matsala, tunda ka ce wuri ne ai. Ina fatan an gane. Kaga ba mamaki wani ƙwallo ne na waɗansu abubuwa da wanda ba na zinare ba ne, ba kuma ƙarfe ba ne, ƙashi ne ma kaji ko? Eh, wataƙila ƙashi ne ma da shauransu, wannan babu wani abu mala. An gane, kaga dai tun daga abin da nasi ya zo da an haramta, to duk abin da ba shi ba sai mu ce ba matsala. Yanzu kaga zinare, kaga me ƙarfe, kaga shi aka haramta, kaga azurfa kenan za a iya sawa, da kuma duk abin da ba azurfa ma, duk abin da ma yanzu ba ƙarfe ba ne. Ina fata an gane, irin su tasa duk za a iya sa, inda ba ƙarfe ba ne. Ƙarfe yanzu shine nasi ya zo da azurfa sai a guje su. To duk abin da ka ji ba ambata ba cikin nassin waɗannan abubuwan, malam dan ta yado da shi ba laifi ba ne. Ka kiyaye da kyau ko? Eh, kamar me kace? Eh, azurfa ne ya halatta. Eh, zinare, in dai ba zinare ka ji an ambata ba, ba kuma ƙarfe ba, to shikenan yanzu kaga me ya halatta? Zinare da kuma duk wani abin da ma ka ji an ambata, an gane, ba ambata ba bayan ma zinaren ka yi amfani da shi. Wancan da shari'a ta toge mana shine zinare da me, ina fata an gane, da bakin ƙarfe, su ne wanda ba za ta yi ado da shi ba. Da namiji ko yaya mata da haramun ne, ba za su yi ado da shi ba. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa kakanninmu, fitintunu da masifu ka ije mana, bala'ai da masifu da suka tunkaro wannan ƙasa ta mu Allah ka ije mana, Allah ka ije mana, masassaru da annoba da ake fama da su Allah ka yaye wa musulmai, Allah ka yaye wa musulmai, Allah ka yaye wa al'umman musulmai, Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin.